Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da saurare, sunana Mubarak Abdullahi, wanda aka fi sani da M Sardauna. A yau ma ina tare da abokan aiki na Abdulhakim Nakles da Aisha Umar Bakori, wanda za mu gudanar muku da shirin Muryar Katsinawa. Shirin Muryar Katsinawa shiri ne wanda yake bi lungu da sako domin ya zaƙulo muku labarin al'ajabi, soyayya ko wani abu wanda ya danganci rayuwa. Amma kafin mu je ga shirin, zan so abokan aiki na su gabatar mana da kansu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai suna na Abdulhakim Shamsu, wanda aka fi sani da Necklace Photography.
So, mun ji sunan shi Abdulhakim Nakles, ke ma za mu so mu ji sunan ki kafin mu je ga gundarin shirin.
Assalamu alaikum, sunana Aisha Umar Bakori.
Idan wani lalle masu saurare a ce sun ji murya ki, dan daga masa da za su.
A wallahi sun ji.
So alhamdulillah, akwai sako da muka samu daga ɗaya daga cikin masu bibiyan mu. Ta turo mana sako kuma ta ce idan Allah tana so a karanta ma masu kallo da sauran al'ummar duniya domin su ba ta shawarwari akan abin da ya dame ta. Zan so mu karanta tare da ku da kuma abokan aiki. Duk wanda ke da wani shawara da yake ganin zai ba da ko kuma wani gudunmawa akan hakan, insha Allah sai ya rubuta mana.
Insha Allah.
So bari mu fara da text da ta tura mana. Da farko dai tana cewa, "Assalamu alaikum Voice of Katsina, ina wa kowa barka da wannan lokacin tare da fatan alkhairi a gare ku. Na kasance ina bibiyan shirin ku a koda yaushe, ina jin daɗin shirin, shi yasa na ce wannan shirin ba za a banna a baya ba. Dole in zo in ba da labarin abin da ya faru da ni a rayuwa wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba." Ta ƙara da cewa, "Wallahi labarin da zan ba da true life story ne, ya faru da gaske. Na so a ce ni ma da labarin da kaina, amma sakamakon wani dalili na wanda ba zan iya bayyanawa ba, shi yasa na yanke shawarar in rubuto maku. Fata na dai kawai saƙon ya kai ga al'umma kuma su bani shawarwari."
Za mu ba ta shawara insha Allah wadda ya kamata.
Ke ba wai za ki ce ko
A dole a bata shawara ai.
To, ta ƙara da cewa, "Da farko sunana Zainab Sa'ad, an haife ni a garin Katsina. A nan ne primary school da secondary school. Tun ina primary school nake tare da wani saurayi, cousin brother na ne. Tun kafin in san meye so yake so na, amma ni kwata-kwata ba na son shi a lokacin. Idan kana so ka ga bacin raina, to ka ambaci sunan shi. Na tsane shi sosai har na gama secondary school ɗina ba na son sa. Duk abin da ya safe shi ko kuma ya fito daga wurin shi, wallahi ba na son shi. Kwatsam wata rana na tashi da ciwon ciki, shi kuma lokacin ya zo gidanmu, yana ganin haka sai ya je ya kawo min wani magani, ya ce da fura ake sha. Ni kuma lokacin lafiya ta kawai nake nema, ko mai ya bani ya ce in yi, wallahi zan iya yi saboda lafiya nake nema. Na amsa na sha, cikin ikon Allah sai na ji sauƙi. Tun daga wannan rana wallahi na fara kula shi. Abin kamar mafarki, ba wai na yarda da asiri ba ne, amma lokacin ko da asiri ya man, wallahi ya kama ni."
Tashin hankali.
Tashin hankali aka ce da gajeren gemu.
Amma ai ba wani abu ba ne ba wannan.
Dan ya mata magani kawai lokaci ɗaya da ta fara.
To saboda ai ya dan kyautata mata ne sai yasa wannan yana iya yiwuwa saboda kyautata da ya mata na wahalar neman mata magani ta samu sauƙi zai sa shi ne Yawa wannan ta so shi saboda wannan abu.
Zai iya sawa wannan dawa. Amma kina ganin hakan yana iya faruwa daga shan magani?
Allah ya sa dai ba asirin ba ne.
Eh to ai ba wannan ba mu san me ya faru ba cikin labarin da zai zama asiri ko ba ka ba?
To, bari mu ji me ya faru.
To.
Shikenan. Bayan nan ta kara da cewa, "Tun daga wannan lokacin ya zama na ba na son kowa sai shi. In kana so ka ga bacin raina, to wallahi ka zage shi. Sai na nuna ma bacin raina a kan shi, kuma da ya zo wurina wallahi sai na faɗa mishi a zage, kuma da ya zo wurina wallahi sai na gaya mishi an zage shi. Haka muka ci gaba da soyayya da shi kuwa. Kowa na gidanmu baya son shi, kai har iyayena ba sa son shi, sai ni kaɗai. Haka na jura zagi da duk ake ma akan shi. Iyayena suka gana na ce sai suka amince in aure shi. Aka sa rana, aka yi komai, har lokacin aure yayi, muka yi aure. Lokacin da muka yi aure, na yi tunanin duk wani farin ciki na wanda zan samu na same shi a rayuwa. Ina da tunanin tsara sabuwar rayuwa da ni da shi saboda ina ganin na same shi. Ashe ba haka ba ne. Zan iya rantse muku wata ɗaya na yi cikin farin ciki tun da na aure shi. Kullum da abin da yake zuwa na rashin mutunci, zagi kala kala, wulakanci, na sha aure shi, amma ban taɓa faɗa ma kowa ba saboda ina son shi. Kullum addu'a ta Allah ya sa ya daina wannan halin, mu zauna lafiya da shi kamar da kafin mu yi aure. Amma ina."
Tashin hankali.
Kaga kenan yayi amfani da furen nan da ya bata, ya samu zuciya ta daina azabtar da ita.
Kuma ya aure ta shi da yana son ta.
Mun ta ce ko zan buru da ta.
Yana son ta kuma yanzu kuma sun yi auren kuma ya kula da ita kuma yake ba ta
To amma amma dama akwai irin mazan da suke da wani irin personal case da mutum su samu su yi abu su kawo shi gida sannan su dinga bashi wahala.
Can waje in kin bashi wahala sai ya kawo ki, in ya kawo ki ne sai ya baki wahala.
Sai ya ce Sai ya tana da wani abu da yake
Ko dai akwai wani abu wanda taime ne ko wani abu.
Sai dai can ba san ta yake ba.
To me zai sa ya Ok, shi
Akwai dalilin da ya sa ya aure ta.
Akwai dalilin auren ta.
Dole akwai dalili.
Dole akwai dalilin da ya sa ya aure ta ko?
Amma kuma irin yadda ya mutu kanta take ba da labari.
A'a. Duk salon yaudara ne ai.
Bisa duk yaudara ne haka ko?
To Allah kada ya sa.
Sa kuma iyayen an ce daman ba su san shi. Ka san daman duk abin da iyaye ba su so ana so ka haƙura da shi. Amma mu je kan labarin mu ji.
To, ta ƙara da cewa sanda na samu cikin diyata wata 2 cikin lokacin, wani abin bakin ciki ya faru da ni wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Mun samu saɓani da shi wanda in yana min faɗa ban iya ramawa, amma ranar wallahi sai da na rama. Sai ya ce in tafi gida zai neme ni. Haka na tafi ina kuka, na faɗa ma iyayena, suka ce Allah ya kyauta. Baba ya ce zai kira shi, baba ya kira shi ya kai sau 10 bai ɗauka ba, daga ƙarshe ya kashe wayar. Bayan kwanaki ni ma na kira shi bai ɗauka ba, kullum sai na kira shi sau 5 amma ina baya ɗaukar wayata. A wata safiyar Alhamis, ban manta ba, muna bacci muka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidanmu. Sai ƙanwata ta buɗe gidan ta ga wani yaro da takarda a hannun shi, ya bata ya tafi. Bayan ya tafi, mama ta zo ta duba takardar, me za ta gani sai na ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul ya sake ki saki ɗaya. Na yi kuka sosai har na gaji, mama ta dinga kwantar min da hankali. Kun san uwa, har ta manta da abin da na yi mata sanda lokacin sanda nake ƙoƙarin auren shi.
Masha Allah.
Kakan su iyaye suna da tausayi ba kamar irin maza ba sosai.
Suna da tausayi. Ai duk uwa Duk uwa tana da tausayin ɗiyarta.
Amma ni in ce ta bana son ta yi abu ta yi gaskiya, irin wannan abin ya kure ta ina iya fuska kawai.
Da duka.
A'a, ai
To ai ba haka ba. Ai dole hannunka bai ba ya rubewa ka yada.
Ok, shi
Kuma ila yana cikin ƙaddarar yarinya.
Kuma ai tana cikin san shi.
Allah ya riga ya rubuta.
Tana cikin san shi.
Gaskiya kuma dama
Kuma ita uwa dama haka ce. Ba ta da Tana da tausayi.
suna da tausayi.
Sosai.
Amma bai kyauta ba gaskiya. Amma mu je kan labarin mu ji.
Ta ƙara da cewa sai da na yi wata ɗaya a gida kafin aka samu ya zo sasanci, shi ma da ƙyar. A wurin sasancin an hana ni magana. Haka ya dinga yi man sharri, ina ji ina gani. Da na yi yunkuro zan yi magana a bani dama, sai kanin babana kawuna ya mare ni, wai bana da kunya. Haka muka koma gida. Bayan mun koma gida ya ci gaba da min gori, wai na ce mai sai ka ce maiya. Tun ina shiru har na gaji na fara maida mai magana. Kawai ya maran, ko tausayin halin da nake ciki bai yi ba, ga ciki. Hakan ya ɓata min rai sosai. Na ga duk sanda nake mishi amma zai man haka. Kawai na tashi na shiga kicin na ɗauko wuƙa, na ce gara in kashe shi in kashe kaina, kowa ya huta. Ya yi sauri ya fita ya rufe ni ta waje, ya je ya kira babana. Babana ya shigo ya dinga min faɗa, ya ce kai, kamar aljannu ne suka shafe ni. Sai baba ya ce aljannu ne suka shafe ni. A haka aka kira malam ya yi man karatu, na dinga tarin ƙarya, sai na nuna mai na dawo daidai. Saboda ta karɓi ta yi ƙarya aljannu.
Wa Allah, saboda wannan wahala da ta sha.
Wai me yasa wasu iyayen ana shari'a da mace da namiji, mata da miji, ba a barin mace ta faɗa abin da ke
Shi yasa akan ce irin maza sun fi mata A'a.
hankali. Ko Zurfin tunani.
A zurfin tunani.
To ai kamar sasanci ake yi, kamar shari'a aka je kotu, ai ba kowa faɗa abin da Yawwa, kowa ya faɗa abin da yake ran Haka za a gane mai gaskiya da mara gaskiya, amma a ce mutum ɗaya zai magana
Amma ai ya kamata sasanci ake a sasanci ya kamata yawa kowane ɓangare ya kamata a bashi haƙƙin shi, dama ya furta abin da ke ran shi.
Yawanci
Ai yawa gaskiya bai yiwuwa.
bai yi ba.
Yawanci iyayen mata suke saboda kawai a ce su suna kan daidai, ba su goyi bayan 'ya'yansu ba.
Gaskiya. Saboda tarbiyya, 'Ya'yansu ba.
Amma wannan abin kamar
Wannan anya daidai ne, kamar an karkace.
Gaskiya. To Allah shi kyauta ne.
To, ta ƙara da cewa haka rayuwa ta ci gaba, yau fari gobe baki, amma bakin ya fi yawa. A haka na haihu na sami yarinya mace, har na je gida wanka na dawo, amma har yanzu babu abin da ya canza. Ina nuna wa ɗiyar shi so da kulawa, amma ni kuma yana nuna min halin ko in kula. Ana haka kawai sai kanwar shi ta zo hutu, in ya fita kullum kullum sai ta dinga ce min, gaskiya ya kin bani mamaki da kika aure yaya, wallahi kin fi ƙarfin shi. Ki duba ki gani ko aiki baya da shi, da ƙyar ke ciyar da ke. Amma ni kuma sai na ce mata shi nike so ba kuɗin shi ba. Kullum da abin da take faɗa min kenan. Da ta gaban ba ta haɗin kai ba, sai ta yi min sharri wurin shi, wai kullum in ya fita sai na fita ban tambaye shi ba. Ya zo ya fara faɗa, na ce mai wallahi ba haka ba ne. Na faɗa mai abin da take cewa a kan shi. Na ce ƙarya nake, ina so in raba shi da 'yar uwar shi. In taƙaice muku zance, a ranar sai da ya rabu da ni ya yi min saki ɗaya, dama ya taɓa min ɗaya, kun ga bi kenan. Ya Allah, wallahi ban taɓa da na sanin aure ba sai a ranar.
Inna lillahi.
To kun dai ji.
Kaga kanwa kannan miji su ma suna da wani abu.
Shi yasa da yawa ake cewa
Da yawa kaga namiji ai ba dalili ka haɗa matarka da wai kanwarka.
Ka bari kanwa.
A'a, ba laifi ba ne in kanwarka ta zo hutu gidanka.
Kanwarka kuma ko ya Yawwa.
Dan kai aure sai ka Kawai abu ɗaya shine bai kamata a ci da abin da aka kawo aka faɗa maka kan matarka ba ka yadda.
Amma kakka bari kanwarka ta raina matarka. Ko ba Gaskiya, tunda kana tare da ita ko.
Ta fi kowa sanin
Ta fi sanin ta. Kuma ya kamata a ce
To amma ai kaga kamar yadda yanzu ai kiyayya ke kan.
Tunda ai ya san matar shi, ya san yadda take mai biyayya, za ta iya fita in bai nan ko ba za ta iya ba.
Haka ne.
Ya kamata a ce ya san wannan ba wai
Nan kamar kin dan fi mu gaskiya kuma.
Gaskiya haka ne. Sai da ke.
So ta kuma ƙara da cewa haka na koma gida, iyayena sun yi baƙin ciki sosai.
Suka ce ba zan koma gidan shi ba, amma fa ni wallahi har yanzu shi nake so, kawai jin su nake. Suna tufka ina warwara, don kullum sai na yi mai message ba tare da sun sani ba, ko kuma in kira shi in ba shi haƙuri, saboda wallahi ji nake ba zan iya rayuwa babu shi ba. Iyayena sun yi sun yi in haƙura, amma na ce wallahi sai na koma saboda diyata, amma wallahi ba saboda ta zan koma ba, ta ciki na ciki, saboda kaina zan koma. Haka aka yadda in koma, amma da sharadi, sai dai idan ƙanwar shi ta bar gidan.
So ai barin gidan shine alkhairi, ta zama kamar annoba a cikin gidan.
Tunda dai tana haɗa faɗa ko?
Eh.
Amma kuna ganin irin iyaye na hana yarinya abu suna tana ƙara nacewa.
To sai na cewa take.
Sai na ce ma Abin ya
Dole za ta yi na Ai soyayya soyayya ce.
Eh, to ai kamar maganan farko da ta yi, ta ce tana tunanin asiri ne.
Asiri ne ko?
Kuma ka san asiri zai iya sa kai.
Asa akwai ko yanzu a irin soyayya da ake, zaki ji irin namiji ko mace na yawan gaya ma saurayi cewa ni ba zan iya rayuwa babu kai ba ko wani abu.
A wannan duk ƙarya ne.
Duk ƙarya ne ko?
Wannan duk ƙarya ne.
A ina tunanin ni kaina da yanzu da maman mu ce kawai nan kai ana ma mutuwa, iyaye na mutuwa su kuma sai wata da kuka haɗa a waje.
Ka haƙuri kuma Wata da za ka ci a wannan. Wanda duk abin da za ka yi ba ka kwana biyu
Amma ban da zubin cewa fa ni ba na son budurwata, ina son budurwata sosai ni ma gani.
Gaskiya ne.
Ka ga ci gaba da karatu.
Ok, in ci gaba da karatun da kawai manta. To Ta ƙara da cewa bayan mun koma gidan, sabuwar rayuwar kenan, alhamdulillah, buri na ya cika, na koma gidan, na koma gidana, sai wata jarabawa ta faɗo mana.
Shi ne.
Inda ake biyan shi albashin 15,000 an kore, ya dawo gida babu aikin fari balle baki, babu sana'a. Haka muka ci gaba da rayuwa, yau mu ci gobe ba mu ci ba, amma wallahi ban taɓa faɗa ma kowa ba. Da na ga wahala ta yi yawa sai na sai da TV ta da kujeru na ce ya jari, ya amsa ya buɗe sabon shago, shagon sai da kayan masarufi, masara, wake da sauransu. Haka na je gida na ce baba ya bashi ƙani na in ya dawo makaranta ya dinga zuwa yana tsara shagon, shi kuma ya dawo gida ya huta. Na samu da kyar baba ya yadda aka amince, ya zo ya ci gaba da tsare masa shagon shi.
Wallahi ka ji sosai.
Kaga 15,000 ma yake ansa a wata, amma yana wulaƙanta yara.
To yanzu in ka bibiya, bai da sana'a ƙwarai, bai da aikin ƙwarai, yana ansa dubu sha biyar.
Muna wulaƙanta. Inna lillahi. Kuma yanzu gashi ta taimaka mai. Ta sai da wai kayan ɗakin
Yanzu in ka kila ma in ka bincika ba wani kyau gare ba, irin mummunan nan ne haka.
A, to kuka sani, a,
To me ta gani? Ta gani ta nace
Soyayya ce, ai ta soyayya. Ta nace mashi
Soyayya ce.
Kaga dole dai akwai alamar tambaya a wurin.
ko soyayya ce.
Soyayya an ce hana ganin laifi tana hana ganin komai da komai.
Eh, an ce soyayya, akwai soyayya da ake yi dan Allah, amma kuma duk yanda kake son mutum ba kowane wulakanci zaka jure.
To amma ni abin da ke ƙara ban mamaki ma 15,000, yanzu 15,000 tana isan ma mutum
Saboda shi wulaƙanci
To ka gani 15,000 yake ansa, ga sha da ɗiya, ga gidan haya, maybe ba gidansu ba ne ba.
kwana uku. Gaskiya.
In ma gidan shi ne, 15,000 me za ta yi musu?
Ce dai a walce rayuwar wahala ce
Ya yawwa, rayuwar wahala, amma duk ta bi ta duk wannan bai gani ba har ya mata saki biyu.
Saboda Gaskiya duk bai ganin juriyar da take ba. To ai ko da tana ɗan yi mai wulaƙanci ne, ya kamata ya ɗaga mata saboda
A'a to wulakanci tunda ta aure shi, ai magana wulakanci ya Kuma akwai
shine misali ko da auren a cikin auren tana mai
Bayan nan ta ƙara da cewa ai Allah ya sa ya samu aikin police, aikin ɗan sanda kenan. Na yi murna sosai zai tafi training, ya sai da komai na shago ya hada da kuɗin ya tafi da su, bai bani komai ba. Haka na haƙura na yi mai fatan nasara, na koma gidan iyayena. Kafin ya dawo a can muke ci muke sha ni da ɗiyata, har ya gama training ya dawo. An fara bashi albashi na farko, ina murnar rayuwa ta canza, ashe ba haka ba, sabon babin kaddara ta ce na buɗe.
Kuma dai.
Bala'i.
Kai ya
Astaghfirullah, na ci gaba.
Sabon babu kaddara.
Allah ya sa musulmi ta aura.
Bayan ta gama duk kashe mai kuɗin, ta sai da kayan shago, da kuɗin ta aka buɗe shagon ka sani. Ta sai da kujeru, ta sai da tibin ta, ta buɗe mishi shago kuma.
Da komai. Kuma an sai da shagon ya kai training.
Kuma yanzu an sai da shagon ta training.
Ya kai training.
Kuma ya je da training, ta fara tunanin ta shiga alheri.
An fara biyan shi albashi.
Ashe
Ashe sabon babu kaddara da ce ya rasulullahi Akwai wahala.
Kaga akwai wahala.
Ku je ga bayan jila.
Allah ya sa musulmi ta aura.
To Allah sa musulmi ta aure. Ina nufin kirista ne to.
Ai ka san musulmi na da zuciyar imani ko yaya ne.
Ba musulmi ba? Eh, to za mu ji imanin shi shi ya
Ta ƙara da cewa kun san me ya faru kuwa? A wallahi mu ba mu sani ba, bari dai mu karanta muku ji. Wata ranar Friday ina zaune a gida sai ga wasu makwabta na sun shigo, muka gaisa, na ji suna man Allah sa alkhairi. Allah sa kuɗi sun kawo wata ne.
Gaskiya ila Allah sai alherin aikin da ya samu ne.
Aiki da ya samu ba.
Yawa, eh.
Kin gane ko
Amma gaba ɗaya ban fahimta ba har suka tafi. Sai bayan la'asar na ga mijina ya dawo shi da limamin unguwarmu. Ya fara min nasiha kai har ya gama ban fahimci komai ba. Kawai sai na kalli mijina sai ya ƙara min da cewa wai yayi auren shahada.
Ban gane auren shahada, wani irin aure na shahada?
Wannan karanta muku wala. Yayi auren shahada. Na ce kamar ya? Wai wata kiristan ce za ta musulunta, shine ta zo ta ce tana son ta musulunta ta yi aure. Ana ta neman wanda zai aure ta, shine mijina ya aure ta. Ya Allah, ku zo ku ga tashin hankalin da na shiga. Na faɗa ma iyayena suka ce in yi haƙuri. Haka Allah ya kaddara, amma in kun san kun amma ina kun san kishi irin na mata. Na gani na gama wahala da shi. Dan yanzu ya samu aiki shine zai ƙara aure, kawai raina hankali yake min, saboda na ga gaskiya akwai raina hankali a ciki.
Na tada bori na ce sai dai ya zaɓa ko ni ko ita, kawai ya zaɓe ta. A kai na rubuta man saki ɗaya ya bani, kun ga saki uku kenan. Dama an yi biyu.
Magana ta ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A'a.
Dama kin ce Allah sa musu ta Okay.
Ba abin dariya ba ne ba.
Kai.
Kar kai dariya.
Inna lillahi.
Okay, kana dariya. To ai shi din abin da yake abin da yake
Kin gane abin da ya ba kamar fim a wannan kamar fim, ka gane
aka ce bacci an ce true life story. Da ni da masu kallon ba za mu yi ba.
Gaskiya.
Saboda wannan abin da yake faruwa, irin ki taimaki mutum, ki bashi ci da sha, aure ita ta bashi ci da sha.
Kuma kin ga a auren yanzu a auren Ya
Kuma Kirista ya aura. Ya ce duka faɗin inda ta ce ai shi jihar Katsina ce. Babu mai imani da zai iya auren ta da za ta musulunta shi.
Shi wannan kaga shi aure ma jira auren da aure ai aure kuma aure an ce Eh, an ce ai huɗu, amma me yasa a lokacin da zai auren ya kamata ya shawara da ita?
Ka san me na fahimta? Ni da a ce ina da lafiya. Me yasa lokacin da bai da hali bai auren ba? Sai ya sa auren shi.
Ok, ya
A'a, lokacin Kirista ba ta zo musulunta ba.
Ni abin da nake tunani inda da ya je training din can ya haɗu da Kirista.
Ai, ba ta zo musulunta ba. Gaskiya ai ni ma ai dole, ai dole, ai dole.
Haɗi ne.
Gaskiya wannan gaskiya.
Eh, dole ne dama ai a training.
Sai da aka yanzu ya dawo ya gama
Amma kuma shi shi limamin ba an ce limami ba ne.
A to shi limami ya sani ne, abin da ya gani a fili shi zai amfani da shi.
Ai shi limamin shi ya ba da magana cewa shi yake ke gaya mata cewa wani ne zai aure.
Ah, yanzu kai ne liman, an zo wurinka.
Kuɗi za a bashi ya zo ya ce haka.
A zo yanzu an zo wurin
An zo wurinka kana liman, sai kawai in shigo in ce maka musulunta zan yi, amma ina so na musulunta sai na samu wanda zai aure ni. To kuma bayan mun gama shiri da shi wanda zai aure ni, kawai tashi zai ce eh, shi zai aure ta, ya auren shahada.
Ana cewa maza sun yi mata kunya, amma wannan kamar mun kunya maza gare shi.
Eh, gaskiya.
Gaskiya kin yi
Mata
Kin yi ƙoƙari gaskiya.
Kamar ya mata maza su yi.
Mata maza.
Ok, mata wannan ce kenan a dai da sai da ki.
Ta ƙara da cewa rayuwa kenan, halin maza sai su. Na dawo gida aka ɗaga man Allah ƙara, masu dariya suna yi.
Inna lillahi.
Ka san dole a mata dariya.
A dole ne.
Ta ce an yi kwana 2 da saki, ba a sa kwana 2 da saki na ba, sai ka aka kawo so min kayana a mota, aka kawo min gida, wai za a sa kaya amarya.
Kai?
Ran mama ya ɓaci da yan uwana suka ce Allah ya ƙara, ni na zama kaina. Haka na cigaba da rayuwa cikin kunci ba.
Ni dai ina da tambaya kayan a ci gaba. Da ya kwaso mata kaya, anya ba abinci kwakwalwar shi ba ko dan shaye-shaye ko kuma
To ai saki uku ne zai sa mata kayan.
Yau.
Ai sai ya haƙuri, ba a kwana 2 fa da dawo, to sai ya haƙuri ta zo ta
Saboda kwashe Ya bari ta
Shi ne kawo
kwashe abinta.
Kawai ai-
sabuwar amarya misali. Za su tsaya waje ne.
Shi yasa na ci abinci kwakwalwar shi ko dai shaye-shaye ko kuma matsalar ƙwaƙwalwa ba.
Ko kuma ma bai da hankali.
Ke da kina kes da maza ina.
Komai zai iya komai zai iya ai.
Gaskiya wannan Wa mata ya mata tsanani.
Ai mai hankali ba lalle wannan abin da yayi ba.
Gaskiya wannan hada rashin hankali kenan na
To ko shaye-shaye ko dai
Yau in shaye-shaye ne a yaje ya aure ta kenan, ya auri wancan din ne. Ai ko mahaukaci ya san mai taimakon shi.
A'a, ka san shi shaye-shaye in
Ko ba haka ba?
Ani ai yanzu
Shi ne ake maki bayani, ko mahaukaci ya san mai taimakon shi.
kala kala Ai ka san shaye-shaye kala kala ne.
Eh,
Kila ba kila kan shi bai faɗi mai gaskiya.
shaye-shaye.
Ok, in dai kan shi bai mai kiga amarya ita ma zai kore ta kenan. Mu je gaba mu gani, in dai kan shi ba lahiya yake ba za mu gani.
To, ta ƙara da cewa na cigaba da rayuwa cikin kunci. Bayan wata 2 ya zo ya ce in bashi diyar shi ya bata tarbiyya. Wai ni ba zan iya bata tarbiyya ba, ni kuma na ce ba zan ba arniya diyata ba. Aka dinga rikici, gashi abu na dangi. Ɗayan ɓangare su ce a bashi, wasu su ce kada a bashi. Mama ta ce ba ta son tashin hankali, a basu, ba na son sanadiyyar hakan zumuncin mu ya taɓo. Na haƙura na ba da diyata. Tsawon shekara 1 da rabuwata da shi, amma na kasa aure. Ina samun masoya sosai.
Ina da magana.
Okay. Ki bari in karanta masu
A'a, ai ban so ka wuce ne. Lokacin da aka yi abu a yi shi da zafi zafin shi. Ya ce ta bashi ɗaya shi ya kai ma matar shi ta riƙe ta, ta ba ta tarbiyya. Ta ya za a ce Kiristan wadda ta tuba tuba ba, da ba ta taso cikin musulunci, aka haife ta cikin musulunci.
Gaskiya. Ita za ta
Kakanni da iyaye, a ce Kiristan za ta iya fin ta ba da tarbiyya. Ta ya hakan zai kasance in ba su rena hankali da rainin wayo?
To ai za ta iya yiwuwa kila shi zai zauna gidan ba zai je aikin police din ba.
Bai yiwuwa.
Ba zai yiwu ba, bai yiwuwa.
Ai tarbiyya ta mata ce.
Bai yiwuwa.
Tarbiyya ta uwa ce.
Ta uwa ce. Yawa daman tarbiyya. Ai kaga ɗaya ta lallace.
Ta ya za a yi tuba ba wanda take neman
Daga uwa ce. Uwa ce, uwa dole in ba ki bibiyar ɗiyarki, ba ki bibiyar ɗiyarki.
Yanzu yaran da ke lalacewa laifin iyayensu mata ne.
Ba laifin ba, ya fi abin ya fi ƙarfin su ne.
Ba laifin.
Ya fi
A'a.
Kai, ai dole
Wata uwai ka gane akwai time yanzu kamar yaran nan da suke ta abubuwa
Yanzu a yadda muke rayuwa, a irin generation din da muke, lafiya da za ka ga mace ba ta sana'a fari ba ta na baki, za ta ɗauki jikka ba a san inda za ta wata ce mama zan je in ga mama ta ce Allah ya tsare.
Laifin uwarta ne.
Wannan laifin iyaye.
Ta tambaye akwai uwaye yanzu ba su bincika 'ya'yansu ina suke zuwa, da wa suke mu'amala na rayuwa, su waye kawayensu.
Ka san me yake sa ba bincika? Yawanci iyaye sun sa maka su san abin duniya.
Sama abin da
Yanzu idan yarinya ta kashe maka zuciya da kuɗi, ba ruwanki da tambaya ina ta je ta samu, ina ta Yawwa, wanda za ta
uwa yanzu ta samu irin ya ne kawo mata abu sai yawa sai ta manta ta shiga.
Bayan ita uwar iyayenta sun ba ta tarbiyyar kirki ta samu ta yi aure, ta aure.
Shine.
Amma ita ba ta iya ba
Ai yanzu ka san zamanin ya
'Ya'yanta tarbiyya ba.
Shikenan.
canza.
Zamani ya canza yanzu, in dai uwa ya za ta dinga kawo maki abin hannu lafiya lau za ki manta.
Dai mu ɗaya makaranta masu kallon mu kan mu.
To Allah sa.
In ya so daga baya mun yi program kan su yaran nan da ke irin abubuwan nan.
To.
To ta ƙara da cewa tsawon shekara 1 da rabuwa da shi amma na kasa aure. Ina samun masoya sosai amma babu wanda Ya yi man kawai shi nake so har yanzu a raina, babu wanda ke burge ni. Iyayena na yi man nasiha sosai da 'yan uwana akan in rabu da shi. Ana haka har Allah ya haɗa ni da wani Yusuf, ya nuna man soyayya sosai, har na amince zan aure shi saboda iyayena hankalinsa ya kwanta, in masu biyayya ko so ɗaya su ji daɗi. Ka na ita kuma ba ta ma iyayenta biyayya ma sai a Akan soyayya shi ba ta ma iyayenta biyayya.
Kan Yusuf. Amma yanzu ba za ta yi mata biyayya.
Ta yi mashi.
A to ina ƙarshen matsalar ya tunda ta yi biyayya kuma za ta yi aure.
Biyayya ta aure. To yanzu za ta yanzu za ta yi biyayya, za ta
rabu da shi, matsalar ya zo ƙarshe.
Makaranta ai akwai sauran rubutu da na gani da yawa, misali ba ko akwai abin da ya faru bayan nan. Ta ƙara da cewa alhamdulillah an yi aure na da Yusuf, yana nuna min soyayya sosai da kulawa, duk abin da nake so yana min, amma hankali na baya kan shi. Sai wata rana na ji matar Abdul ta haihu, tana haihuwa ya kira ni ya faɗa min, ya ce min sunana ya sa mata wato Zainab. Na ji daɗi sosai a raina, hakan ya nuna min har yanzu ina a ran shi. Haka na ce wa mijina Yusuf bai bani kuɗi in sai ma jariri kaya, ya bani kuɗin na siya na ba da aka kai mata. Kaga bayan duk wannan walwatsin da aka yi, ko kuma ya ce wata kashin nan da aka yi, aka ta rigima ta hayya hayya.
Ni fa Da na ji ta ce ta yi aure, an na ji daɗi, na ce alhamdulillah, ƙarshen wahala ya zo.
Billah. Ƙarshen wahala ya zo, amma kuma
Yawwa, ta samu wanda
ya kawo ma a
hankalinta na kai ita kuma ita me ke damun ta ne?
To amma tun da na ji an sanyo magana Abdul ciki, na san to magana ya lalace.
Gaskiya Abdul ya bata ma
Ya ci gaba da bibiyar rayuwar ta kenan.
Abdul ai shi can wani Abdul din ne ba wai wannan ba Abdul A
Kawai masu suna Abdul Akula.
Abdul da
Ta muku bakin fanti.
Eh, a gaskiya wannan ya cuce mu.
Bari mu je ga ɗayan rubutun da na gani. Ta ƙara da cewa bayan suna Abdul ya ci gaba da bibiyar rayuwa ta in taimaka in yafe mai abin da ya yi man, ya yi nadama. Ka san in kana son abu, na ce mai na yafe mai, mu ci gaba da zumunci. Ya ci gaba ya dinga nuna min soyayya, kulawa. Kuma kar ku manta fa na yi aure amma na kasa rabuwa da shi. In taƙaice muku, sai da ya ja ra'ayina na kashe aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ya ja ra'ayina na kashe aure na, ya ce min ya saki matar shi ta koma garin su, dama kaddara ce ya sa ta iya aure ta. Iyayena sun yi baƙin cikin mutuwar aure na sosai. Kaga wannan shine darasin rayuwa. Kamata ya ce 'yan Kano su ɗauki nan labarin su je su yi fim da shi, saboda fim ne wanda zai ɗan ƙara wa mutanen mu na yanzu darasi a irin Gaskiya, for what reason ma za ki aure irin ki?
Gaskiya wannan shi darasin rayuwa. A rayuwar da ake, gaskiya. Kina jin daɗin auren
Ai kowaye saurayin ki, kowaye saurayin ki, bai dace a ce ki aure ba, ko kuma tsohon mijinki, ko kuma ki dinga
Ki dinga kuna can da shi.
Abin da na fahimta ai kaga cikin family ne.
Yawwa, me faru ne? Family ne.
Whatever.
Kaga cikin family ne, ko ba su yi chatting da shi ba, ko ba su
Shi aure ya wuce wasa.
Me yasa bai canza ba?
ba, za su iya haɗuwa da shi a
Canza layi ba.
A nan ma ina ganin laifin mijinta shi Yusuf ɗin.
cikin
Gaskiya.
Bai nuna kishi ba, saboda ni ina tare, ina so ina ma
A to in ya sani ba. Sai in ya sani.
Ina soyayya da mace ma, ina soyayya da mace ma, ina bibiya in ga da su a cikin mu'amala.
Gaskiya ba lantana wai mun yi aure da ke.
Yi aure ma.
Ai ni in na yi aure da ke, tsananin ma zai faru.
Malam Abdul bokan shi babba ne.
Yake.
Gaskiya bokan shi ba dan 10,000 ba ne.
Zan nemo Malam Abdul.
Ya gaskiya gaskiya kamata ni ma ina so.
Muna da
Da Allah ya nemo wani abin da ka samu da to ai shine. To ta ƙara da cewa ina gama idda na nuna musu babu wanda nake so in aura sai Abdul. Sun yi sun yi su hana na, amma ina, na ce sai shi. Daga ƙarshe suka ce Allah ya taimaka. Na faɗa mai ya zo gidanmu ya ba su mama da baba haƙuri. Ya ce ya zo ya ba su haƙuri, ya ce ba zai sake faruwa ba. Ya yi masu godiya, suka amince da auren. Abin da zai baku mamaki ga aure na, ko sadaki kasa biya yayi, ya ce bai da kuɗi, in yi haƙuri a ɗaura bashi, bayan aure ya biya ni. Na ce na yadda.
Ce lalacewa ta yi yawa kenan da rabuwa da ita.
Ai shi kasan auren zawara misali.
Lalacewa ita.
Wani bi da karantawa sai mu ji. Bayan aure ya biya ni. Na ce na yadda, ban faɗa ma kowa ba, da yake auren bazawara ne, ka ji ko? Da aka ce ina sadaki, ya ce ya bani, aka ɗaura aure. Bayan sati ɗaya na tare a gidana, mun fara rayuwa da shi, ina jin daɗi, komai ya daidaita. Ashe ba haka ba. Kwana na 3 da tarewa matar shi ta dawo. Ashe dama gida ta tafi wanka, shine ta yi wata 4. Shi kuma bai iya jurewa sai ta dawo, dan ta ce mai sai ta yi wata 6 bata dawo ba, sai ta yi aikin kaka. Ka san yan ƙauye da kaka. Shi ma bai san za ta dawo ba, kawai kiran shi ta yi, ta ce tana tasha. Ko da ta dawo hankali na bai tashi ba, saboda yanzu na shirya zama da mijina ko ta yaya, kuma na shirya rayuwa da ita a matsayin kishiya. In dai zan rayu da Abdul, wallahi na shirya.
Inna lillahi.
Kaga wannan shi ake ce ma lakamtu suma lakamtu.
Suma
To ai anan
Ai ko nan kaga ya mata, ya kashe ta. Ya ce ya rabu da matai. To ai ka gane shi wannan mutumin ma ban san me za a kira shi ba. Ka gane.
Shi yanzu ne na fahimci kuma ne na fahimci labarin nan. Kenan ba zai iya jure tafiyar da wata mata tashi ta ba. Dole sai ya ƙara mu'amala da wata mata. Shi yasa ya fake ta dawo.
Kawai a'a. Ba haka kawai dai ta bane.
Saboda shi da iska yana so ya lalata mata rayuwa.
Ka gane, ya ga ta samu ci gaba, ta yi aure, hankalinta kwance.
Ta aure mai kuɗi.
Ko ba mai kuɗi ba ne, ko talaka ne ma dai, oho.
Aka san dai
Ta yi aure, hankalinta ya kwanta. Shine bari ya ƙara dawo cikin rayuwarta, ya ƙara tarwatsa rayuwarta.
Shine.
To amma wannan wani irin laifi ce mai da yake mata wannan?
A tsana ce kawai.
Mu je to mu je in za su zaman lahiya kuma sun amince ya dinga kula da ita, shikenan, duk da dai ya zalunce ta, amma gaskiya in dai ni ne mace, namiji ya ma wannan wulakancin, dole
Ka san kawai
Har abada na gama da shi.
Har abada wani tun farko ma, tun farko yan ƙyale shi.
Ka ce da kai ne mace da ka ba saurayin ka wahala kenan.
Kash, kana magana.
Ta ƙara da cewa haka na tashi na yi mata abinci, ya kai mata gidanta, dan dama wani gida ya kama min ba wancan ba. Da dare yayi ya dawo ya ce min gidanta zai kwana. Na ce mai to. Ya ce min dole sai ya rabu da ɗaya daga cikin mu, don ba zai iya zama da mace biyu ba, bai da ƙarfin riƙe ba. Ban ce mai komai ba.
Gaskiya ya ba ya kamata ya rabu da arniyan nan.
Gaskiya.
Gaskiya.
Tuba ce.
To ashe.
Tana da bata dawo ba.
A ga tana ta ba ta dawo ba, ya rabu da ita.
Da ita koma kiristan fa.
A to dama kenan ba auren ba musulunci take so ta ba, iskanci take so ta.
A'a, ba zan iya gane.
Mu je gaba, mu ji.
Ta ƙara da cewa ko da ya tafi ban kawo komai a raina ba. Na riga na samu raina ko ma zai rabu da wata ba dai ni ba, sai dai ita zai saka ba ni ba.
A gaskiya.
Safiya ta yi ban gan shi ba, rana ma ta yi ban gan shi ba, har dare kuma bai bani abin da zan ci ba. Ashe yana gidanta, ko waya na kira bai ɗauka. Na yi tunanin haka ake yi, in kana gidan ɗayar matarka baka kula wancan, sai ka dawo gidanta. Ban taɓa zama da kishiya balle in san haka ake yi ba, kuma gidanmu babu kishiya, mamata ita kaɗai ce, ban sanya ake yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban tashi.
Ta faru ta ƙare.
Inna lillahi.
Ɗaya ya mutu cikin su.
Ina kashe wata wancan ya buga mata wuka.
Dole.
Ya ta ƙara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban tashin hankalin da na tashi da shi da safe shine kawai na ji ana bubbuga min ƙofa. Inna lillahi, Allah sa ba kashe ta da yayi wancan ba.
Gaskiya.
A ila ko mijin ya mutu.
Ko ta mutu ko?
Ko tubabbai.
Na ji ana buga min ƙofa, na buɗe, mai zan gani? Abokin shi na gani da takarda a hannun shi, ya bani wai in ji Abdul. Na ce takardar me? Ya ce in amsa in gani. Na duba, me zan gani? Abdul ya sake ni, kwana na 5 da tarewa a gidan shi. Ya Allah, ni ne ma Abdul ne haka ya tsane ni? Ba zan iya ƙarasa muku labarin nan ba, wallahi ina rubutawa ina kuka, zuciyata ta kare. Shawarar da zan ba mata ƴan uwana, ku guji aikata abin da iyayenku ba sa so, kada soyayya ta sa idan ku ya rufe, ku kasa yi ma iyayenku biyayya. Kun ga abin da ya faru da ni. Ku kuma maza ku ji tsoron Allah, wallahi duk abin da kuke Allah na ganin ku, kuma akwai wata rayuwa bayan wannan. Allah ya haɗa mu da abokan rayuwa na gari. Sakon godiya ta ga M Sardauna da Abdulhakim Nakles da Aisha Bakori, Voice of Katsina. Allah ya ƙara ɗaukaka ya sa ku faka. Allah ya kai ku inda ba ku yi tunani ba. Kuna ba mu gudunmawa sosai wajen faɗin abin da ke damun mu, kuma muna samun shawarwari daga 'yan uwa, musamman muna samun mafita. Mun gode sosai. So ina so ku ɗan yi ɗan guntun tsokaci akan Ya kashe ma.
Ya riga ya kashe man majiki. Gaskiya ya riga ya kashe man, ban san.
Hakuri da shi ta soke ga masu kallon mu a irin So masu kallo da saurare, kun ji yadda ta kaya tsakanin ita wadda ta ba da labarin, Zainab, da kuma mijinta Abdul, da kuma auren da ta ji da ya je yayi.
Ba an diba kyamara ta.
Za mu so ku ɗan yi ɗan tsokaci yanzu akan abin da kuka ji.
Gaskiya.
Muna tunanin kamar asiri ta yi, asiri aka yi mata.
Gaskiya labarin nan ya ban tausayi kuma ya faɗakar da ni, ya koya min abubuwa da yawa.
Cikin labarin.
Cikin labarin na koyi abubuwa da yawa.
Ke ba abin da kika yi lanin akan labarin?
A'a, dole in na ce ba ai sai a ce na samu matsala.
A wannan darasi ne, darasin rayuwa ne sosai wannan rayuwar ta ma gaba ɗaya.
Gaskiya ban ji daɗi ba.
Ita wannan a rayuwar ta ma ita ta zo darasi ma ne ita wannan labarin.
Kin yi aure, kin fito saboda shi.
Kuma an ƙara fita.
Kuma ya ƙara.
Kuma yanzu still na san cewa yanzu in yana son ta ta koma, za ta iya komawa.
Ni fa gabaki ɗaya 'yan cikin labarin tausayi suke ba.
Gaskiya.
Wanda ke cikin labarin da sai yake baki.
Duka. Kaga na farko iyayenta.
Gaskiya ai ga 'yan gari Yawan jama'a.
Sun gama jarabawa sosai. Irin an je ɗiyarka ta aure, a yi mata saki ɗaya, a yi mata biyu, a yi mata uku.
Ga jama'a, inna lillahi.
Sannan ta ƙara yin wani aure, a ƙara sakinta, ta ƙara komawa gidan tsohon mijin, ya ƙara sakinta. Me mutane za su fara tunani?
Gaskiya.
Laifinta ne, ba ta son zaman aure, ko tana da wani mummuna hali. Kaga zai damu iyayenta. Sannan ita kanta wannan matai, ita Zainab ɗin, ya zama kamar kaddara ta za a ce ko?
Eh.
Kamar kaddarar ta ne, tunda in son samun ne haka ba zai iya ba zai ba ta so ya faru a rayuwarta ba.
Kaddarar rayuwarta.
Gaskiya.
Kuma zai zama kamar ba yin kanta ba ne ba.
Na yi la'asar. Na yi la'asar ma ta ji nake.
Sai shi kan shi Abdul ɗin ya jira sakamakon shi.
A dole Allah
Ya
Ya yi bani tausayi akan kowa, saboda Allah ba zai bar shi.
ai Allah ba zai bar shi ba ai, tun yanzu a duniya zai fara
Sai amaryar shi ita tuba ba.
Babban ma abin da ya fi bani irin mamaki, ya fi bani takaici. A fansar da aka fara shan wahala, ta fara shan wahala, wai ashe aikin 15,000 yake yi a wata kafin ya samu aikin police ɗin.
Amma
Kuma da ya samu aikin, wai ita ta sai da kayayyakin gidanta, ta buɗe mai shago, kuma ya sai da kaya. Ya bata da yunwa.
Ai aka ce maka mutum butuli ne, ko ita amarya yanzu tuba ba, ina jin tausayinta.
Duk da ban sani ba ko ita yana son ta ko bai son ta.
Ba mu sani suna tare ko ba su tare. Ita ma
To amma ta ɗan fara kuka da kanta kan abin da ya faru da matar shi ta farko ya faru da ita.
Ita ma ta san zai iya faruwa da ita.
Amma ni abin da ke ƙara ɗaure man kai, to wai da take ta nuna ma iyayenta cewa ita dole sai shi sai shi, ba su iya mata kulle su hana ta shi din?
Kaga?
Ai bai ai ita soyayya.
Su iyaye daban suke.
Su iyaye in ɗaya ɗaya na ce kan abu ba yadda za su yi.
Ɗaya. A dai ma ina ne da ina yin ma ɗana mugun duka in mata mugun
To ai kai ka ce.
Gaskiya
Ni ne.
Ai to kai har yanzu baka san kanka ba.
Ai kowa da irin ka gane ko yawwa.
Har yanzu baka san kanka ba.
Gaskiya har yanzu Bai san zafin ɗa.
Bai san zafin ɗawa.
Tunda bai haihuwa baka haihu ba.
Wallahi baka san kanka ba. Baka yi aure ba, baka haihu Kai kawai gani kake abun kamar
Ka haihu ne ka san ɗanka ne.
Amma dai akwai abin da ni gaskiya na san cewa ya zo da renin wayo ciki.
sauƙi gare.
To.
Ta yaya zan haife ki? Na san na isa da ke, in ce mata kike tsallaka wannan layin, ki tsallaka.
Gaskiya shi ma akwai, ka gane, akwai yanzu ka gane kamar yanzu kamar yanzu zamanin ne yanzu Zamanin mu ne yanzu, wallahi uwaye suna ce ma ƴaƴansu kasi kaza, amma suna yi.
Ba ba.
Ka gane?
Yanzu so da dama zaka ga yaro yana yin abin da bai so.
Allah muna roƙonka Allah kada ka sa in hayyanin da ya ƙarfi na.
Ai ita ma ba mai ƙarfi ba ne.
Ita ma ka gane bayan ƙari ba ne, soyayya ce.
Soyayya ce.
Soyayya ce. da Asiri ko?
Soyayya kuma ta haɗe da asiri. Eh,
Wannan sai dai asiri.
Cewa asiri.
Bokon nashi babba ne.
To amma wannan ba Bokan shi babba
Daga shan fura sai ya zama asiri.
A to ita furan da wahayi aka yi daga sama ta faɗo ne?
Ko daga shan ta ma ya warke ko?
Da za a ce daga shan ta yi warkewa sai kuma soyayya ta shiga.
Gaskiya kenan ina fahimce ki dai. Ciwon cikin baya da take yi.
A'a, kakka canza mun magana.
Ka ce Okay. Ka ce
Ni ban ce ciwon cikin da take ba shi ya aiko shi.
Ya aiko shi.
A'a, ni ban ce
Amma fara da
Shi san maganin da zai ba da ta warke.
Shine abin irin
Yawa to
To ai magana ce ta ciwon ciki ya kama
A'a, to ka sani dama
Sai ciwon ciki akwai magunguna da yawa na ciwon.
Ka sani tun dama yana so.
Ba
A yadda ba da labarin ciwon cikin. Ta ce ranar an yi waye gari rana tana ciwon ciki. Kuma an da tutu da ranar shi ma ya zo.
A'a.
Me yasa ba ta samu cewa dama tana ciwon ciki ba?
A'a.
Okay.
Ta ce tana ciwon ciki. Me yasa A'a, ta kamu da ciwon ciki.
A'a, ta kamu da ciwon ciki a ranar.
Me yasa dole sai ta yi bayani ta ce ko tana ciwon ciki ko tana da ciwon ciki?
A ranar.
Ai kawai kan labarin ya tsayi tana
Gaskiya.
Ni dai tunanin gaskiya na fara tunanin kamar ciwon cikin ma shi ya zo da shi.
ranar tana ciwon ciki. A'a, ni ban ce shi ya zo da shi ba, kawai dai abin da ya tunani da ma can da maganin shi. Yana ta neman hanyar da zai ai kaga ba ta son duk wani abu da ya fito hannun shi.
Ai yanzu ba dole ta sha magani ba ma zai mata asiri.
To yana neman hanya.
Sai ciwon cikin ya kamu da ita.
Sai Allah ya sa kuma ciwon cikin zai zama sandiya na cimma burin shi.
Ga ba dole ta sha magani.
Gaskiya malam In ka kalli wannan magana ta mu gaskiya kamar a ce gaskiya ka je ka nemi yahiyar baiwa Allah nan da
Ita wannan dai ta ga kaddara na rayuwa. Dan ta yahe ma wannan ko ta yahe ma kana da to ko ta yahe mai yana da
Allah ma ba zai maka ba ne.
Ni in ta yahe mini ban yahe mata ba.
Wallahi Allah bai yahe.
Bai ke da kika ma sauraron labarin baki yahe ba.
Yawwa, in
Gaskiya ni ma da na ji labarin nan ban yahe ba gaskiya.
Yahe ba?
A ban yahe ba.
A'a, ban
Gaskiya
Amma kuma ana sa yahiya, ana sa
Ana son yahiya amma ni ban yahe ba. Akwai ai da ma an ce in baka iya yafewa ko karama ko ka bar mutum.
Gaskiya cuce ta da yawa. Amma ya cuce ta da yawa gaskiya.
Amma dai gaskiya Abdul, idan kana kallon bidiyon nan ya kamata a ce gaskiya ka nemi yafiyarta kuma ka tuba ma Allah saboda Allah Gafurur Rahim ne, yana yafe yafiya.
Wallahi kawai.
Ina yafe laifukan.
Dan wallahi in ka mutu a wannan rayuwa haka yadda ka cuce ta to
ba ma iya a yadda ta rubuta labarin da aka karanta an ji irin yadda irin mutane ke tsokaci ba su ji daɗin abin da ka aikata ba saboda ka wulaƙanta rayuwar yarinyar nan, ka wulaƙanta rayuwar iyayenta. So ya kamata gaskiya ka nemi yafiyar su, ka nemi yafiyar iyayen su kansu saboda abin da ka kyauta ba. Sannan insha Allah duk wanda ke da wani labari makamancin wannan ko wani abu da yake ci mishi tuwo a ƙware kasa ya fito ya tura ma voice
Wanda ya kasa fitowa ya fada ko kuma yawa, ko kuma kana da labarin da ya tsaya ma a rai kana so a ji shi ka rasa yadda za ka yi, Insha Allah mu za mu bayyana ma wannan bayani, za mu kowa saboda
yawa. za mu nuna duniya. Sannan ke da ƙarshe da Allah ki baki zama mai yafiya saboda da jin labari ki ce
Zan zama mai yafiya, amma shi ma ya dinga tuna Ba ma mutuwa ba.
mutuwan shi.
Za ka iya yi ma bare abu ka ji baka ji komai ba, amma dan uwanka na jini ba komai za ka iya yi mai ba.
Gaskiya. Dan uwa.
Dan uwa fa ya wuce wasa.
Ya wuce wasa gaskiya, dan uwanta ne.
Dan uwa ya wuce wasa.
Amma duka kuma kaga dangin ma ka rasa ya aka yi, dangi duk ba a shigo ba aka ga su ma dangi duk ba a tattauna ba kan irin abubuwan da ya mata.
Ba za mu iya gane ko dangi sun shigo ko ba su shigo ba.
Da ban da wahala kuka da na san dole ne ya kuka daga jin labarin nan.
Gaskiya ni ne kukan ne, amma kuka na ni bai bayyana ne, ka gane.
Ni kuma wahala kuka garan na yi hawayen ma ya zubo ya ki zubowa.
Na yi na
So yanzu ba abin da za mu ce sai dai ita Zainab Allah ya kawo miki wanda ya fi shi, in kuma
Kuma Allah baki haƙuri.
Allah ya sa ku zauna har abada.
Ke ma Zainab kin yi kuskure da kika rabu da mijinki na farko.
Gaskiya yi babban ma kuskure.
Gaskiya kin yi kika yi a rayuwa saboda bai kamata yawa alhakin shi ma tabbas yana iya kama ki da wannan abin da kika
Wannan shine babban foul din da kika yi wanda shi ma
Allah ya sa dai ta haƙura da Yusuf. A Yusuf yake Abdul.
Abdul.
Ta haƙura da shi kai ya dawo cikin
Ke kina tunanin wannan labarin ta tana ya koma mishi? In ya dawo?
A'a, ai ka san
Gaskiya tunda har ta koma ta kashe aure dan wannan ya abin nan to amma dai mu dai muna baki shawara mu ba a matsayin
Dai duk da in fara kukan ne mu samu mu gama wannan abin.
To gaskiya.
Ke Zainab, Idan kina da aure yanzu.
Gaskiya. Duk mace ma wanda kika sa Duk mace ma yanzu zaka ji, duk mace ma mai tasowa in kika yi aure kika yi soyayya da wani yau.
ki hannu biyu. Yara 'yan rawan kai.
'Yan rawan kai.
Mu yanzu mun yi nisa ai. Sai an jira wallahi. Mu yanzu mun an jira wallahi.
To gaskiya.
Mu yanzu ba soyayya irin da za mu zo mu ta zuzzurfa kanmu ciki ba.
Gaskiya, ba za mu bari kashe mu ba.
Yaran da ke kuka a social media saboda Irin wannan abin da ya faruwa da ku.
In yi addu'a? In yi addu'a?
Kuka hana majina.
Akwai ka manta ka gama da
In yi addu'a?
A kaci.
Eh.
In yi addu'a?
Eh mana, za ce Allah ya kashe soyayya. Ta ga Allah ya kashe soyayya.
soyayya.
To nace mata in Allah ya kashe soyayya, da mi za a rayu?
Yo, haka ne za a rayu cikin jin daɗi da Wallahi za a rayu ba soyayya, ba hawan jini, ba hayaniya, kowa ya zama ko oho.
Za a rayu ba soyayya ne. Ba hayaniya. Ba baƙin ciki, ba farin ciki.
Ba A za a yi farin ciki mana.
Ta yaya za a yi farin ciki ba Ta yaya za ka so mutum har kai farin ciki ta ba soyayya?
soyayya? Farin ciki. Amma 'yan yara suke yin aure ko mijin ba su taɓa gani ba, tana maganar soyayya.
Ki san soyayya ba ta mutuwa. Soyayya ba ta
Kuma su yi aure su zauna.
A ba ai a soyayya za ki ji, soyayya ba za ki ji ita a soyayya.
To Allah ya kashe soyayya.
Ga masu kallon mu dai.
Soyayya banza.
To Allah kashe soyayya.
Allah ya kashe soyayya.
To Allah kashe ta, kowa ma ya huta.
Kuma masu kallon mu shawarwari kan soyayya da suke yi yanzu.
Muna an san kyau. Yanzu kan soyayya.
Ba su shawara kan soyayya da suke, akwai wanda zaka suna kuka da majina da a TikTok.
Yanzu soyayya ita ke kaiwa ga
Wannan aikin neman suna ne. So suke su
Ba na gaskiya bane.
Trending.
A'a, Ka fito TikTok kana kuka har hawaye da majina, ai ka san suna kawai nake nema.
A wannan duk ƙarya ce, trending ne ko? Ki je, wannan duk ƙarya ne A je ana a ƙara maki jini ko a ƙara maki.
A ƙarya. Ai, Idan abin ya maka ciwo ba za ka iya fitowa kai hawaye ba.
Ni kuma na yi following wata yarinya ma a TikTok, har ta wani tausayi ma na nemi in taimaki rayuwarta. Tana da irin kuka haka, wannan dalilin shi zama ra'ayina ce bari in je in tausaya mata.
Ka kyauta, za ka yi ma soyayya hidima kenan.
Allah Kaga daga nan sai ta koma ta ce shi take so.
Allah ya saka. Allah ya saka maka soyayya hidima.
Ka gane? Eh, bara.
A ban fata, ai ban fata in so mutum da ke kuka a social media.
A'a, to in ba son ta kake ban taimako za ka yi mata. Kai mu lauya ne ko malamin soyayya?
Kai ma na akwai soyayya, akwai soyayya.
Ko ka buɗe kotun Ai, idan ka ji kana tausayin mutum, alamun soyayya, tausayi.
Yau akwai soyayya.
Wasu suna da kotun da muke shirya a masoya idan sun samu alakin gani.
To ita ce maka aka matsala ta samu.
To ai yanzu take kuka tana sawa irin Allah ka san ina son shi, Allah kaza kaza.
Kai ka ji tausayinta. Ka yi niyyar.
Kada majina.
To ai alamun soyayya an ce akwai tausayi ciki ko?
Kada majina irin ta yi
Mm, akwai tausayi.
To Allah ya ba ku zaman lafiya, ya ƙara haɗa kanku ka taimaka.
Ai misali
Soyayya kai mai hidima ba komai.
Ya bace ni.
A'a, soyayya kai mai hidima, ai ko taimaka ko ba taimaka, kai ma sai kai auren shahada.
Wanda shi ma abu Ai ko zan yi auren shahada ba zai na san da zan aura misali in ma na shahada zai.
Da na masallaci ko? Gaskiya.
Ga irin su Nicki Minaj san a ƙasar waje, waɗanda irin su na san masu kallon su san Nicki Minaj.
Kare ya auren
In ka auren shahada, auren shahada da wa'annan kuma za ka samu kuɗi, za ka samu wannan, amma ana ta auren shahada waye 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 zai ka sha wahala wurin mutum.
A dole sai
A'a, kai dai auren jari za ka yi. Ba auren shahada.
Shi aure shi aure.
Auren ka samu.
Kiristanci kina musulunta saboda ni.
Haka ne. Kai kuma kaga kenan kai riba biyu.
Ni kina so Ga kuɗi.
Yawwa, kuma ga musulunci.
musulunci,
Ga lada, kaga abu biyu kenan, ga kuma amma a jiki.
Sai in ƙara auren wata fara nan, irin fara irin ƙarama haka in aure ta.
Fara. Irin mai dan kyau wanda zai sai ka haɗa biyu ne, ka gane?
Sai in haɗa ai,
A dole ne ai sai da To assalamu alaikum masu kallon
Sai ku yi sallama da masu kallon mu.
Gaskiya ban iya sallama.
mu.
Ba ke sallama.
Ba ke sallama. Kina cikin to ba za ta yi sallama.
Masu kallon mu, mun gode, mun gode.
Mun gode.
A cigaba da bibiyar shafin mu na Voice of Katsina insha Allah.